Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadu Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya. To wannan bidiyo da na tura, zan ɗan yi tambihi a game da shi. Akwai 'yan uwa da suke ta turo mini shi a game da wannan al'amari da ake cewa an kai hari ko menene. To abin da nake so ku gane, 'yan uwana na Nijar, a game da harkar tsaro, ba komi ba ne in an gani ake wallafawa ko a ce kaza. Ni ban ni magana a bisa kan irin waɗannan matsaloli in ba na ga RTN ta wallafa ba. Kenan in na ga RTN ta wallafa, na san wannan da yawu ne na CNSP suka wallafa shi, to a lokacin ina iya hutuwa in yi fashin baki a game da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke hudi a cikin Qur'ani: wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum. To wannan haka ne, ni a bisa kan shi nake. A lokacin da ka ji wani abu, wani al'amari, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni, a lokacin da waɗansu al'amura suka zo musu min al'amni, na aminci, awul khawfi, ko na ban tsoro, kamar irin wannan na attack, shine awul khawfi kenan, awul khawfi. To shine kenan abin da ya kamata ku yi shine za a maida su ne zuwa ga ulil amri. A lokacin sahabbai sai a maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani al'amari ne na kafirai suke so su kawo hari a Madina, to sai a je a gaya ma manzon Allah, kuma manzon Allah sai ya ce to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Shine kenan. To a bisa kan wannan mahangani nake kallon wannan ita irin wannan matsala ta tsaro. Ga Qur'ani ta kawo, na ga muku Qur'ani babu abin da ta bari. Duk wani al'amari da za a kawo maka, mu shine muke faɗakar da ku, muke janyo hankalinku ku koma ga Qur'anin. Muke a halin Riyadu Salihin a nan nake janyo, ina kwatanta muku yanda ake methodology ko na Qur'anin, yanda zaka gane ko al'amarin ne yanzu da yake faruwa, zaka ɗauko ayar Qur'ani zaka gane abin da ke taya. To shine Allah yake jan hankalinmu a lokacin da aka kawo wani al'amari, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli, inda sun maida shi zuwa ga manzon Allah su tambaye shi, ƙara musu bayani, ha wa ila ulil amri minhum. To yanzu ulil amri wanda suke namu shine CNSP. A lokacin ni da na ji wannan abin ba zan yi ba magana, zan yi shiru sai na ji RTN ta wallafa. In RTN ta wallafa kenan da yawun CNSP suka yi, a lokacin ni Alhaji Bubakar Musa Garba, to sai in huto in yi fashin baki wanda a mahangata ga abin da nake gani, ga abin da nake gani. General Tchiani ne huto yi magana, tabbas gare ni in huto in yi fashin baki, to ga abin da nake gani, ga abin da nake gani a cikin jawabin General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. To wannan shine haka nake so ku fahimta. To an wallafa ha ana sa rip rip wanga bayan Allah Abdallah wanda yake iya ƙoƙari, ina ganin shi a bisa kan yanar gizo sosai, iya ƙoƙari, Peace Ambassador iya ƙoƙari ko a bisa kan wayannan kamfanin nuka na Sony, Airtel, Orange da suke cin kuɗin mutane, iya nan iya ta yaƙi, iya gwagwarmaya. To wannan shi ma jihadi ne yake yi, ina ganin shi wallahi iya ƙoƙari daga Damagaran, Agadas, ya mai ko ina zuwa yake yi, ko ina duk inda ya ga ana wani zalunci iya zuwa. To wannan shine ake cewa gwagwarmaya. Gwagwarmaya ka yi améliorer kin condition de vie kin concitoyen kinka waɗanda ake zalunta. Kuma jihadin ma saboda shine Allah ce mu tashi mu jihadi. A wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Saboda shi mu muka shiga cikin wannan fagagi, ba dan wani ba mu dalar shi ba, ba dan ayabe mu ba, ba dan mu samu suna ba, ɗaukaka gurin Allah muke neman ta. Muna neman kuma sakamakon wannan da muke yi Allah sa mu aljanna. Wannan shine babban jihadin da muke yi, kuma da muke faɗakarwa da waɗanda ma ko suke malamai ne a bisa kan wannan harka ta rashin tsaro, ko Nijar ko Nijeriya su shigo. Muke cewa irin wannan fatawal ko irin wannan abin muke so na yanda za a yi a magance wannan kashe-kashe da ake yi cikin al'ummarmu arewacin Najeriya da Nijar. Da duk wani fagagi da ake na wani wa'azi na mata, na wani na falala, na zuciya, na gyaran zuciya, na wannan hasada ne, wannan waye waye, wannan mu duk wannan abubuwa ba wani maudu'i a nan a kafal wannan da ban yi ta ba, babu shi. Babu wani maudu'i a nan wanda suke kafan nan da suka jima cikin kafar sun sani, ba irin maudu'in da ba a yi ba nan. Maudu'i ana ɗaukan shi problème de cœur, bisa kan manahuci, bisa kan hasada, bisa kan mi, duka muna yi. Ba irin wanda ba a yi ba a cikin kafar wannan. On fait des mois muna maudu'i. To don haka a yanzu ga ƙalubalen da yake damun mu, wannan shi yasa ne concentrate bisa kan wannan gwagwarmaya da faɗakarwa da jayo hankalin al'ummanmu da suna nan, al'umma ce ana nan gak da rushewa, amma mutane sun gaza ganewa. Akwai wani malami na Difa, Allah saka mishi da alkhairi, da duka yake wannan bayani, ya ce a lokacin da za a huto ana bayanin nan, wa'in sai su ga a hasadal wa'in su malamai ne. Wani malami ne zaka yi wani hasada shi? Waye zaka yi wani hasada shi? Mu abin da muke yi a nan, Al'umma ce ga ta nan za ta yi disparate, za mu watse. Mutane suna nan ana zancen wani da Awal mata da Awal wane ne kaza kaza kaza, birrul walidain, wanda duka kowa ya san su. Wani na gyaran zuciya, in hasada kaza kai ka san inda hasada za ta kai ka, in mi za ka yi girman kai za ka yi ka san inda zai kai ka. Mu abin da muke yi a nan, musamman ɗalibai na cikin ahalar Riyadu Salihin, ina ɗora su bisa kan wannan tafarki ne na mu ba mu wannan kin abin ne duk abin da yake damun mu, ƙalubale, abin da yake da actuality a saman shi muke, ba bisa kan abubuwan da za mu ɗauka da kullun shine ake ta yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu, ka shirye zukatan mu, Allah ka ba mu ikhlasi a cikin abin da muke yi. To shine malamin na Dife hodi ya ce yanzu wayannan malamai na Najeriya abin da muka fito muke hodi, wayansu gani suke a wai hasada su ne ake ko hasada waye zaka yi wani hasada shi wanda yake hasada ya san aibi na hasada. Ka karanta Qur'ani duka labarin na shaidan na Iblis, me yasa aka sabko shi daga aljanna? Saboda me? Ha, saboda ya ƙi ma Annabi Adamu sujida. Saboda gashi kuma sakamakon haka ga abin da zai samu duk wanda yake da hasada ko girman kai, to za a tattara su ne da shaidan a jefa su jahannama. Wannan fagagi ba yau ba ne, duka mutane sun sani, an huce, kuma malami ya san wannan. Kuma malamai, a cikin malamai duka akwai hasada ta wani mi. To wannan mu yanzu ba bisa kan wannan abin ba muke, muna bisa kan yanzu ga abubuwan da yake damun mu, al'umma mu tana nan ga watsewa ta arewacin Najeriya. Yanzu gashi a takkin da ake yi, ku diba ku gani yanzu a hanyar wannan da ya ce shi wannan wanda aka ce ya mutum ya fito ya yi bayani, shi Peace Ambassador Abdallah, ya ce gashi ƙarya ce, ya ce gani da raina, ya ce eh lalle dai ga abubuwan da suka faru. To wayannan mutane kuma su ne muke ta faɗakarwa, malaman Najeriya da suka zo wannan magana ta rashin tsaro kamata su yi magana sai suka yi shiru, sai aka fara zancen haɗin kai, aka fara zancen wane ne ko gyaran zuciya, gyaran waye. Wannan mu duk ba shi ba muke buƙata a yanzu. Abin da yake addaban mu gashi nan, duk ilimin da mutum gare shi, ko kai malami ne ko kai masani ne na siyasa ko ni, wannan contribution kin muke so a yanzu. Duk ba wani zancen wani fatawa ta mata ba ko ta gyaran zuciya ko ta a yanzu ba mu da buƙatar shi. Na gyaran zuciya da na wani waye yau ake yin shi a Najeriya? Malamai nawa akwai a Najeriya da suke wa'azin da da'awal, ana na ana kashe al'ummar su, babu ruwansu, suna nan sai yawon su suke na ƙungiya na wani waye na neman kuɗin su. Sai lokacin da suka shahwa suka ga duk sun watse sun bar Najeriya, a lokacin nan za su je inda za su je su yi fatawoyin nasu. Ba sai ƙasar ba ta zama lafiya zaka samu ka je kai wani fatawar taka ko kai wa'azin ƙasar. To gashi abubuwan wanda ya kamata gashi nan a zahiri muna gani, une société qui est en voie de disparition, amma gashi nan da masanan nasu na addinin da masanan na siyasar shiru an ƙyale saboda kawai san duniya. Sai dai a ɗauko wani guri can daban a kawar da hankalin mutane, a kai su can a riƙa kawo musu wani falala na addu'a 70 waye, falala 80, falala waye, kaza kaza kaza. Wannan an yi waye, namiji ya nemi namiji, mace waye ta yi wace ce waye waye kaza kaza, an samu waye a guri kaza, an yi waye waye. To mutanen mu kuma labari suke so, duk wani abu wanda zai ƙara su ya haɓaka su ya sa su su ƙaru ko bisa kan ilimi na rayuwa ta duniya, babu ruwansu. Duk wani abu na labari to mutanen mu sun yi karkatuwa a gare shi, duk wani abu na labari sun yi son shi, ko abu na ban tsoro ko na falala. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To wannan kun ga shi yasa na ce muku duk lokacin da ka ji wani al'amari, ba hutuwa ba za mu yi mu ce daga an yi attack kawai an turo mana abubuwa in huto in ce an yi attack a hanyar Kwanne, an yi attack a gurin waye, an kashe waye, an kashe waye. Mu kiyaye duk abu in ba RTN ba ku gani.